Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Kyan Alkawari, littafin marubuciya Mariya Adamu Aliyu, wanda Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, muryar Aisha ta yi wa Usman daɗi, zai so ya gama mallakiyar wannan muryar. Usman ya dube shi, ashe akwai ranar da za ka so wata mace? Wallahi ban taɓa son mace ba, ita ma ba son ta nake yi ba, na dai yaba da hankalinta ne, ina ganin za mu zauna lafiya, kuma ma samunta zai sa Abba ya ƙyale ni da auren Sumayya. Ranar Litini za ka raka ni gurinta, Abba kuma yau ɗin nan zan sanar da shi na samu mata. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Da yamma ya je wa abbansa da maganar Aisha. Abba ya ce, ba zan hana ka aurenta ba, amma sai dai ka aure ta a matsayin matarka ta biyu, amma aurenka da Sumayya babu fashi. Ya dafe kansa, ya sani duk irin magiyar da zai yi wa abban nasa ba zai amince ba. Dole ya miƙe cikin tashin hankali ya nemi Usman ya ce ya same shi a gida. Ya sanarwa da Usman yadda suka yi da abban nasa. To yanzu ya za a yi kenan? Ya za a yi kuwa? Ban da yadda za a yi. Amma gara da ban sanar da Aishin cewa ina santa ba, don dama saboda a ƙyale ni da maganar Sumayya ne na so in aure ta. Tunda kuma Abba ya ce babu fashi to na haƙura. Sai dai ina jin kunyarta duk da ban furta mata ba, amma za ta ji babu daɗi. Kar ka damu, ranar Litinin ɗin mu je tare, sai ka ce mata dama ni ne nake santa. Don Allah za ka aure ta? Insha Allahu, mu dai je ka gani. Hakan kuwa aka yi, a take Usman da Aisha suka ɗinke, sai dai ta so a ce Hassan ɗin ne. Abin duniya ya yi wa Hassan da Hassana zafi, sun rasa mafita gurin hukuncin da abban nasu ya yanke musu. Sumayya tana kwance a ɗaki kuka take yi sosai. Anti ta shigo tana ta faman lallashinta, ta kama hannunta ta ce tashi mu je falo ki ci abinci. Na san duk yau baki ci abinci ba. Abinci ne a gabanta ana ta faman lallashinta amma ta ƙi ci. Ta dubi anti ta ce, don Allah anti, ki taimake ni, ba na son auren nan. In har iyayena suka haɗa ni aure da yaya Hassan sun cuce ni. Ke, iyayen naki ne suka cuce ki? To anti, wallahi ba na son sa. Da auren Hassan gara mutuwata. Anti ta ƙura mata ido cikin mamaki. Gwanda ki mutu da ki auri Hassan fa kika ce. Anti, in kun matsa in auri Hassan zan iya shan guba in mutu kowa ma ya huta. Gara in je can mu ci gaba da aurenmu da yaya Husaini. Haushi ya kama Anti Mariya ta ce mata ba za ki taɓa haɗuwa da Usaini ba, matuƙar ke kika kashe kanki. Kar ki manta duk wanda ya kashe kansa ya mutu kafiri, kin san kuwa wutan kafiri na daban take. Shi kuwa bawan Allah ne Husaini, muna masa zaton samun aljanna tunda mutumin kirki ne. Kin ga kuwa ina za ku haɗu, shi yana aljanna ke kina wutar jahannama. Kuka ta sake sakawa mai ƙarfi. Anti wallahi ba kwa sona ko? Duk mai sona bai kamata ya so min auren Hassan ba. Ta miƙe ta shige ɗaki tana kuka. Tana shiga Hassan yana shigowa. Ashe duk ya ji muhawarar da suke yi. Shi ma abin da ya kawo shi kenan.
Ya roƙi anti ta sa baki a fasa auren ko kuma ita Sumayyan ta je ta roƙi Abba ko zai ji nata roƙon. Ya tsuguna a gaban Anti Mariya kamar mai neman gafara. Don Allah anti, ki taimake ni ki roƙar mana Abba a haƙura da auren nan. Ta katse shi da cewa, kai, kada wanda ya kuma sanya ni cikin maganar nan, duk wanda bai san auren nan ya je ya samu Abba da kansa ya gaya masa. Ta miƙe ta shiga ɗakinta. Ya jima dafe da kansa a wurin. Ya sani da ita Sumayyan za ta sanar da Abban cewa ba ta so, tabbas zai haƙura. Ya miƙe ya shige ɗaki ya bi ta. Tana kwance ta kifa kanta akan katifa, kuka take yi sosai. Ya jima yana kallon ta. Ya kira sunanta, ta tsagaita da kukan don ta gane mai muryan. Ki tashi mu yi magana don na samo mana mafita. Zumbur ta miƙe, abu ɗaya ya rage mana wanda nake ganin shi kaɗai ya rage mana kuma shi ne mafita. Ta ƙura masa ido don jin me zai ce. Zuwa zaki gurin Abba ki sanya masa kuka akan ba kya son wannan auren. Na san ke zai iya sauraron ki. Ta ɗan yi shiru tana nazarin abin da ya ce. Can sai ta ce, ba zan iya ba, sai dai kai ka je. Zuwa na nawa kuma na je ya ƙi saurare na. To ka gudu mana kaman wancan karan. Ke, amma ba ki da hankali ko? Wato ke ki faranta musu rai, ni kuma in dinga sanya su ɓacin rai ko? Saboda ni ba na son su. To ki sake shawara, ni kam na iya bakin ƙoƙari na, saura ki. Ya fice daga ɗakin ya barta. Washe gari Alhaji Hassan ya sake haɗa taro gaba ɗaya har da yara. Ransa a ɓace ya dubi yaran ya ce, na yanke ranar auren ku wata 2 daidai masu zuwa. Sumayya kuka take yi marar sauti. Hassan cewa yake yi, da ma ni na samu kukan nan da na ji daɗi. Wani lokaci kuka ma ai rahama ce. Abba ya dubi Sumayya ya ce, ‘yata, ko kina da magana ne? Ta kasa magana sai girgiza kanta kawai ta yi alamar a'a. Ya ce da ita, yauwa Sumayya, Allah ya miki albarka, ku tashi ku tafi. Baƙin ciki kamar zai kashe Hassan. Ai ƙarya ma take yi a ce ba ta son auren, tunda har an ba ta damar magana ta ƙi cewa komai. Jira kawai yake yi ta koma gidan anti ya bi ta can ɗin. Aiko suna zuwa ta shige ɗaki, ko zama ba ta yi ba ya shigo cikin kakkausan murya ya ambaci sunanta. Sumayya, na lura kukan munafunci kike yi, so na kike yi ko? In ban da haka an baki daman magana, ba sai ki ce ba kya so na ba, amma sai kika ƙi yin magana, to bari ki ji in gaya miki. Da ki zaɓi zama da ni gara ki zaɓi rayuwar kabari. Ina zaton kin taɓa jin wannan kalmar daga bakina, kuma yanda kika san halina tun kina ƙarama, kin san zan iya aikata hakan ko? Ita ma ta daka mata tsawa. Ka ga malam, kada fa ka ishe ni, kuma bari in tuna maka in ka manta ne, wannan fa Sumayya ce ba Hafsat ba. Ba zan taɓa ɗaukar mugayen maganganu daga wurinka ba. Wallahi in har ka gaya min ɗaya zan gaya maka ɗari. Ko da can ni ba na tsoron ka, don haka kada ma ka ɗauka zan rangwanta maka. Zancen so kuma wallahi ban taɓa tsanar mutum irin tsanar da na yi maka ba. Inda ina da hali da ba za a yi wannan auren ba, amma tun da har kana maganar zan gwammace kwanciyar kabari da rayuwa da kai. To mu zuba ni da kai, mu ga wanda zai fasa. Tsayawa yana kallonta cikin mamaki, wai yau shi Sumayya take gaggaya wa wannan maganar. Bai ga laifin kowa ba sai abbansa. Tun yanzu ma kenan, shi yasa tun farko ya guje wa wannan aure. Ficewa ya yi a hasale don ya ga alamarta in har zai biye mata, to sai dai shi ya gaji, ita ba za ta gaji ba. Waɗannan bayan Allah suna cikin ruɗani don sun rasa mafita. Ta ɓangaren iyayensu kuwa sai shirye-shiryen biki kawai suke yi. Sai dai a ɓangaren ango da amarya ba su ma san ana yi ba. Anti ce ta buga waya take sanarwa Hafsat, ita dai bata ce komai ba don a tunaninta hakan shine daidai saboda ma yara wato Umar da anti ƙarama. Sai dai tana tunanin yadda zaman zai kasance zafi da zafi, Hassana da Hassan. Ranar Asabar aka ɗaura auren Umar Faruk Abdullahi Hassan tare da amaryarsa Sumayya Hussaini Abdullahi wato Hassana. Ɗaurin auren ya halarci dubban jama'a duk da cewa Hassan bai gayyaci kowa ba, shi kansa ya yi mamakin tururuwar jama'a. Tunda labarin auren ya isa kunnen Sumayya ta yanke jiki ta faɗi.
Anti da Hafsat ne suka yi kanta. Anti ta kwara mata ruwa, wani irin ajiyar zuciya ta yi ta duba anti ta ce, "Yanzu kun zaɓi ku rasa ni ko anti?" Hafsat na kuka ta ce mata, "Haba Sumayya, me yasa ba kya jin magana ne? Tun jiya nake ta faman lallashinki akan auren nan, amma har yanzu kin ki amincewa. To ki sani, in dai yaya Hassan ne bai ma san kina yi ba, ko da kuwa za ki mutu ne murna ma zai yi, gara ma ke ma ki dake abinki." Shi ma Hassan tun da aka ɗaura auren yake jin wani baƙin ciki yana ratsa zuciyarsa. O ya Allah, ya zan yi da rayuwata? Burin Abba ya cika, na aura min matar da bana so. Hawaye ne ke ta faman zarya a kumatunsa. Su Usman ne suka ja shi gefe suna lallashinsa. Amma hanyar da zai ga Sumayya kawai yake nema, sai dai ya san ba zai samu ganinta a yanzu ba saboda jama'ar da ke gidan. An ci gaba da biki, sai dai ba a yi wani hidima sosai ba saboda ango da amarya ba sa son junansu. Yau Lahadi, yau ne za a kai amarya ɗakin mijinta, sai dai ta ce ba za ta iya zama a tsohon gidan da da ta zauna ba, duk da dai ɓangaren Hassan za ta zauna. Amma ta ce ita kam ba da ita ba, gaɗa a kushewa, da yake lallaɓa ta ake yi, dole aka fasa kai ta a wannan rana. Washe gari Alhaji Hassan ya samo musu wani gida ɗan ƙarami na haya kafin Hassan ya ƙarasa ginin nashi da yake ginawa a unguwan Hotoro. Da yamma ya isa gidan anti, babu mutane sosai, sai ƙyalla ido yake yi don ganin inda zai hangi Sumayya. Can ya yanke shawarar shiga ɗakinta. Ya sa kai ya shiga, ya tarar da ita, ita da Hafsat ce. Hafsat ta gaida shi ta fice, dama hakan yake so. Ya dube ta cikin tsana ya ce mata, "Abin da ya kawo ni nan shine, yau wai za a kai ki gidana ko?" Bata kalle shi ba, balle ma ta kula shi. "To bari in sanar da ke, tun da kika yi gigin aure na, to duk abin da na yi miki kada ki ce na cuce ki. Dan ni kam ba zan taɓa iya zama da ke a matsayinki na matar ɗan uwana ba. Wallahi Sumayya, ko wani ina kishin ya kasance da ke, balle ni. Na sanar da ke ne tun kafin a kai ki." Sai a lokacin ta dube shi. "Ai ni ta fi nono fari wallahi. Dama ni ma ba zan taɓa kasancewa da wani namiji ba. Dama ina da niyyar sanar da kai hakan. Na gode ma da ka kawo wannan shawarar. Na kuma amince mu yi ta zama a haka har ƙarshen rayuwarmu. Su dama iyayenmu burinsu mu yi aure, ba wai mu zauna lafiya ba. In har zaman lafiyan suke so, to ya kamata su bar kowannenmu ya auri wanda yake so." Ya ce, "To ɗauko takarda da biro mu yi yarjejeniya da alkawari." Ta ɗauko, ya so mu rubutawa. "Ni Hassan na ce ba zan taɓa kusantar matata ba har abada saboda wani ƙuduri na wani daban." Ita ma kuma sai ta riƙe masa hannu. "Ban amince ba sai dai da sharaɗi ɗaya, shi ma sai ka rubuta." "Meye sharaɗin?" Ya faɗa cikin ƙosawa. "Zan amince da wannan alƙawarin matuƙar kai ma ba za ka ƙara aure ba. Ina nufin da ni kaɗai za ka zauna, amma kada fa ka yi tunanin ko kishinka nake yi, shi ya sa ni faɗin haka. A'a, na faɗi ne saboda ni ba son miji nake yi ba, ba zan ɗauki wulaƙancin matar da zai auro ba ne kawai." Maganarta ta sosa masa rai, amma bai son jin maganar sai ya ce, "Na amince ba zan sake aure ba." Ya rubuta, ta sa hannu shi ma ya sanya. Bayan fitar Hassan ta jima tana aikin kuka, bata taɓa zaton ko doguwar tafiyar mota za ta taɓa haɗa ta da Hassan ba, sai gashi aure ya haɗa su, aure kuma na har abada. Oni Sumayya, me yasa iyayena suke so in ƙarasa sauran rayuwata cikin ƙunci ne? Na sani tabbas in har na kasance da Hassan, to haka rayuwata za ta ƙare cikin baƙin ciki da ƙuncin zuci. A da ina tausayawa duk matan da ta kasance matar Hassan, ashe ni ce. Sai kuka ya ƙwace mata. Anti ta shigo ta dafa ta, ta ce, "Haba Sumayya, kukan nan ya isa haka. Sanin kanki ne da kukan nan yana magani, to da ya yi miki maganin duk matsalolinki. To amma kin yi kukan auren nan duk da haka ba a fasa ba, ba sai ki koma yin addu'a ba? Kuma dama ina son in gaya miki ya kamata ki kama bakinki. Hassan dai ba Husaini ba ne. Mai haƙuri, Ubangiji Allah ya ji kansa." Wasu hawaye masu ɗumi suka zubo wa Sumayya, ta ce, "Amin anti." Cikin kuka take faɗin hakan. "Dole ki san abin da za ki dinga gaya masa.
Duk da ba kya son sa, ba komai za ki dinga yaɓa masa ba, ko da yake kin fi ni sanin halinsa. Kuma tun da shi ma ba auren yake so ba, dole sai kin bi shi a hankali. Ta dubi anti da sauri ta ce, in bi shi a hankali fa kika ce anti? To wallahi da na san abin da zan gaya masa, ya yi zuciya ya sake ni tun kan in shiga gidansa, kai ya ma haɗa min har da duka. To wallahi da na yi. Anti ta ƙura mata ido, wato duk abin da nake faɗa miki baya shiga kunnenki kenan ko? To na ƙyale ki, amma ba zan fasa sanar da ke bambancin da ke tsakaninsu ba, ko da yake kin ma fi ni sani. Washe gari su anti da sauran dangin su da suka taho daga Kabo tare da Hafsat suka tafi gurin gyara wa Sumayya gidanta. Gidan ɗan ƙaramin gida ne sosai, don ɗaki biyu ne kawai, kowane ɗaki daban ɗaki a ciki, sai babban falo da kicin da sito. Da kin shigo gidan za ki fara iske falo ne, sai ɗakuna guda biyu gefe, kicin haɗe da sito. Ɗakinta ne a farko sai nashi a gefe. Da daddare kuwa aka kawo amarya, sai da aka fara biyawa da ita gidansu, ɗakin mahaifiyarta aka so mu shiga da ita. Hajiya Asma'u ta mata nasihohi sosai akan ta bi aure da haƙƙin da ke wuyanta. Kuka take yi sosai saboda ita kam ba za ta iya yin ko ɗaya a cikin abin da ake gaya mata ba. Ga kuma alƙawarin da suka ɗaukar wa juna na ba zai taɓa kusantar ta ba a rayuwa. Ta amince da hakan, amma shi ma ba zai ƙara aure ba, ya amince da haka. Don dama shi bai ɗauki mace a bakin komai ba, balle har ya ce zai haɗa su, ɗayan ma da yaya ya yi ta. Bayan ta gama yi mata nasiha ne ta sanya mata albarka, ta miƙe ta nufo ɓangaren sa Hassan ɗin, nan ta same shi. A can shi ma durƙushe yake a gaban abban nasa yana masa nasiha. Anti ƙarama ce a cinyarsa, inda Umar Faruk yake zaune a gefensa. Tana kai idonta kan 'ya'yan nata, ta ji wani irin sanyi a cikin zuciyarta. Ta wani gefen za ta ce ta yi farin cikin aurenta da Hassan don za ta kasance da 'ya'yanta. Ta sani in wani ta aura dole ita kaɗai za ta gidan shi, ba za a bar mata 'ya'yanta ba. Ba za su ma yi la'akari da rashin zai yi mata yawa ba, ga namiji ga na 'ya'yanta. Tun bayan mutuwar mijinta abin da ya fi tsaya mata a rai yake kuma damunta shine rabuwa da 'ya'yanta, don ta san dole za ta yi aure, don iyayenta ba za su yi ta zama da ita babu aure ba. To in kuwa za ta yi aure dole a raba ta da 'ya'yanta. Rashi biyu kenan, ga namiji ga na 'ya'ya. A duk lokacin da ta ayyana hakan a cikin zuciyanta takan yi kuka sosai. Shi yasa yanzu idan ta tuna tana tare da su sai ta ji wani irin sanyi a cikin ranta. Alhaji Hassan ya dubi 'ya'yan nashi ya ce, na san na yi muku laifi ko? Dan dukkaninku ba son auren nan kuke yi ba, ni ne na haɗa, amma insha Allahu nan gaba za ku ji daɗin abin tare da ganin alfanun auren. Ke Sumayya, wannan mijinki ne, aljannanki tana ƙarƙashin ƙafarsa, kada ki sake ki saɓa masa, matuƙar kina kwaɗayin shiga aljanna. Rintse ido ta yi sam ba ta son jin wannan kalaman, don ita kam babu wani biyayya a tsakaninta da shi. Haka dai Alhaji Hassan ya ci gaba da yi mata nasiha, kuka take yi ƙasa-ƙasa, wanda Hassan ne kawai yake jiyowa. Da yake su biyu ne kawai a ɗakin sai yaranta, sannan ya juyo kan Hassan. Kai kuma dama kai ne mai matsalar, don na san ‘yata tana da haƙuri tun aurenta da marigayi mijinta ba mu taɓa jin kansu ba shekaru 4 kenan. To yanzu duk abin da ya faru laifinka ne, kuma daidai da rana ɗaya ta kawo min ƙararka zan saɓa maka, kuma ina son ka duba Allah ka riƙe ta da amana. Kar ka manta ko ba aure ba Sumayya ‘yar uwarka ce, gashi kuma matar ƙaninka, wanda na tabbata inda wanda zai mutu zai dawo duniya in har ya tadda kai ne mijinta zai yi farin ciki. Da a ce wani ne ya aure ta, ta tafi ta bar masa ‘ya'ya a hannunka, kai kuma ka danƙa wa matarka, in baka samu ta kirki ba dole za su wahala, kuma ba zai taɓa san hakan ba. In kuma ya dawo ya tarar da ku a tare kun rungumi ‘ya'yanku sai ya fi kowa jin daɗin hakan. Wannan shine dalilin da ya sa na haɗa wannan aure. Allah ya yi muku albarka, ya ba ku zuri'a ta gari waɗanda za su yi muku biyayya kamar yadda ku ma kuka yi mana. Hassana da Hassan, insha Allahu sai kun yi alfahari da wannan auren tare da gode min ni da na haɗa shi, ko da kuwa ba ni da rai a lokacin. Ku tashi ku tafi, dare ya fara shigowa.
Tun da suka kawo ta gida, Hafsat take ta faman gyara mata ɗakinta. Anti kuwa sai bata baki take yi akan ta sauke komai, ta rungumi mijinta su zauna lafiya. Duniyar ma guda nawa take. Ƙarfe 10:30 suka fice suka bar gidan, aka bar ta ita kaɗai tana ta aikin kuka. Can ta tuna da yaranta sai ta miƙe ta fito falo. Tuni sun riga sun yi barci, Umar yana kan kujera, ita kuma anti ƙarama tana kan ƙafar Hassan, shi kuma kallo yake yi a falon. Ta ƙariso ta ɗauki Umar ta kai shi ya fitsari. Da yake tun a gidan anti Hafsat ta yi musu wanka ta canza musu kaya, ta kwantar da shi haka ma ta yi wa anti ƙarama, sannan ta kulle ɗakinta. Alwala ta ɗauro ta zo ta dinga yin nafilfilu. Duk addu'arta ta fi yawa ne ga tsohon mijinta wato marigayi Husaini. Ƙarfe 2 daidai ta miƙe ta kashe wuta ta kwanta, sai da ta kuma tofe 'ya'yan nata da addu'o'i sannan ta nata addu'ar ta kwanta barci ya yi awon gaba da ita. A cikin barcin ne ta ga Husaini cikin fararen kaya ya nufo inda take sai murmushi yake yi mata. Da ta tafi da gudu za ta rungume shi sai ya kauce tare da ɗaure mata fuska. Ba ni ne mijinki ba, yanzu kin ga wanda ya kamata ki yi wa irin wannan tarban. Sai ya nuna mata Hassan da ke kallonsa a gefe, ya saki fuska yana murmushi. Kin san me ya kawo ni? Ta girgiza masa kai ta ce a'a, zuwa na yi in taya ki murnan auren da kika yi. Na yi farin ciki saboda ‘ya'yana za su rayu tare da mahaifiyarsu, kuma na san Hassan zai riƙe min su tamkar suna tare da ni. Kuka take yi tana ƙoƙarin kai hannu za ta taɓa shi, sai yake ta faman ja da baya. Ƙarshe ya ɓace bata sake ganinsa ba, sai kuka ta saka, tana kukan ne ta farka. Umar Faruk tuni ya farka yana duban ummansa da ke barci, amma hawaye yana bin fuskanta, gashi kuma ta farka tana kuka. Umma me ya same ki? Yaron ya tambaye ta. Sai a lokacin ta lura da shi yana zaune a kan gado. Ta yi saurin goge hawayen nata ta ce masa babu komai Umar, kaga mun kusan makara, tashi mu sallah. Sai da suka yi wanka suka yi sallah ta shiga ta haɗa musu kayan karyawa. Suna karyawa ne Hassan ya fito ya dubi Umar ya ce, sai yanzu kuke karyawa? Kun kusan makara fa. Suka gaishe shi, Sumayya da ke gefe ko kallonsa ba ta yi ba, shi ma kuma hakan suka miƙe. Dadi mu tafi ko? Ya ce a'a, ku zauna ku gama karyawanku tukuna. Ai mun gama. A'a, ku ƙarisa bari in jira ku. Ya samu guri ya zauna, sai a lokacin ya dubi inda Sumayya take, idanta yana kan talabijin. Sai da suka gama ya ɗauke su suka fita. Haka dai zamansu ya ci gaba da kasancewa, ba mai kula wani, sai dai in ya shigo ya iske su a falo, in ya yi sallama za ta amsa masa. Daga sallama kuma shi kenan, ita ma kuma idan ta yi yana amsawa. Banda wannan ba abin da yake haɗa su, ba ta taɓa yin girki da shi ba, bai ma taɓa nema ba. A asibiti yake karyawansa, da yamma kuma bai shigowa gida sai ya biya wurin cin abinci ya ciko cikinsa. Yakan ɗauki yaran su fita yawo abinsu, wani lokacin har gidan anti da gidansu suke zuwa. Ranar da ta cika sati 2, ya ɗebi yaran suka je yin siyayya, ya masa siyayyan kayan shayi da askirim. Suna kan hanyar dawowa gida ne, Umar ya dubi baban nasa ya ce, Dadi, ban ga ka siyo wa Umma askirim ɗin ba. Ya ce, guda nawa ka gani ne? Naka ne, sai namu ne da anti ƙarama. To ai ni ba zan sha ba Umar, babban na ummanku ne, ƙananan naka ne da na anti ƙarama. Na ɗauka yau ba za ka siyo wa Umma ba ne, shi ya sa ma na tambaye ka. Rasa bakin magana ya yi. Umar yaro ne mai wayo sosai, duk abin da kai a gabansa ya sani, kuma da wuya ya manta shi. A da duk abin da zai kawo gidan in ya wuce abinci to bai siyowa da Sumayya. Shi kawai saboda kar ta yi tunanin ai ya so saukowa ne yana neman shiri, bai so kuma a samu hakan ta ɓangarensa. Sai da suka fita ranan ya siyo wa yaran nasa kayan sawa masu kyan gaske, dama tare suka je da Usman. Ya ce masa kada ka sake ka dinga nuna wa yaran nan ka tsani mamansu, ko ba ka santa duk abin da kake yi ko kuke yi wallahi suna lura da ku, musamman ma dai Umar Faruk. Kuma ka san shi yaro baya mantuwa, zai riƙe abin a ransa ya dinga kallon ka da shi. A yanzu yana kallon ka a matsayin mahaifinsa, abin ba zai masa ciwo sosai ba, sai nan gaba in ya gane kai ɗan uwan mahaifinsa ne Ba kai ne ka haife shi ba. To a lokacin abin zai fi damunsa, zai dinga ganin shi yasa a wancan karan ka nuna wa mahaifiyarsa tsana, ko da kuwa a lokacin kun shirya. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba don jin yadda wannan zamantakewan aure zai kasance tsakanin Hassan da Hassana, wato Umar Faruk da Sumayya. A madadin marubuciyar wannan littafi Mariya Adamu Aliyu, sai wanda ya aiko mana da littafin Kyan Alkawari, wato Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shi ne ke kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Abubakar Abdulaziz. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar